Ai duk wanda ka jam'iyyar da ka mulki yanzu PDP a jihar Zamfara, jiki ne ya gaya mai.
Amma kuma
duk wanda ka biya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, jiki ne ya gaya mai. Kalla su gaba ɗan su halari.
Mu dibi jihar Zamfara, al'umma na yabo da irin kyakkyawan ayyukan Dauda Gwamna Dauda Lawal.
Dauda Lawal Dare ai gwamna ne mai wakiltar Gusau ta ɗai.
Ban fahimce ka ba.
Gwamna ne Gusau ta ɗaya ka riko.
Gwamna ne na jihar Zamfara.
Gwamna ne na Gusau ta ɗai.
Mice ce a Gusau ta ɗai?
Ka ta yanzu ka ta irin Bungudu ko ka ta Caye ko ka ta Zurmi ko ka ta Shinkahi, ka ce masu Dauda Lawal Dare a gwamnan su. Da ya musu da ya unhwana musu. Nan network an ka yanke cikin satin ga an kashe mutane Allah ɗaya iyakarsu, ba jaje, ba gaisuwa, ba tallafi, ba sannunku, ba za mu ɗauki matakin Allah yadda ba abun da ya samu gaba. Illa ya za a yi a hidda wanga kamfani na Horiya a sa mai kwangila a yi percentage, shi ɗaya an gaba ne. Kuma ko shi Gusau ta ɗai nan ma da wani karuwan ɓauri ya je ya ce musu shi gwamnati. Sanata Kabiru Garba Marafa ko da sunayen ministoci na heto kai ka sani sunan Sanata Marafa ya fara fitowa, amma saboda kawaici ya ce Zamfara minista nawa gare mu, an ka ce Zamfara minista guda gare mu kuma ƙarami, sai ya ce to ya ban mu Bello Matawalle, saboda shi ne ya yi gwamna kuma ya faɗi gwamna. Shi kwamma shi ya saba zama ba kujera tun 2019 yake ba kujera sama kai ne ta wakilci al'ummar jihar Zamfara. To lokacin da an ka ban ma shi Bello Matawalle, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ma Marafa alƙawalin za a bashi Port Authority. To an fara wannan rigimar ta Port Authority, in ma dai kai ma ƙarshen magana tsakanin Bello Matawalle da Abdulaziz Yari sun kashe kuɗi sun yi naira biliyan 5 ta ya za a yi kada Marafa ya sake tunkara shugaban ƙasa.
Menene ribar su?
Ribar su baƙin cikin su yau in Marafa ya je Port Authority da yanzu ka ji sama ga mutum 100 ma'aikaci a jihar Zamfara wanda a Port Authority da tuna ya bi dan masu aiki.
Amma wannan zargi
yanzu ma haka da bai sama ka diba ga list ɗin gada an kai ta na NDLEA mutum nawa Marafa ya samu aiki. Babu wanda ya ban Marafa cikin su, gaba ɗan su ejen ne. In kuma akwai wanda ya ban Marafa tun daga shi Shamsu Kasidan da Abdulkadir Mijin Yawa da shi Kafilu da Kace ko da wane ne gudan da Sardaunan Samaru, duk wanda ya ban Marafa ya hito ya ce ya ban Marafa.
Samaru
Kawai ya hito ga midiya ya rubuta ni wani ni Shamsu Kasida na batta he gidan Sanata Marafa dalili da amman kaza amman kaza.
Amma kuma al'amuran siyasar gidan duk sun bayyana su.
A'a, an ce ba agent irin yadda da Tamika Ailu ka buga capacity ga wannan zone ɗin Zamfara ta yamma ga iskan game kaɗawa da Tamika Ailu ya ɗaga hannu daga Abdulaziz Yari, Bello Matawalle, Yariman Bakura duk su haɗe da Tamika Ailu ya ja daga zai yi su tara al'umma. To ya
shi da Tamika Ailu gaba ɗaya
ƙwarai da gaske ko yadda kaga an yi da Dauda da Yarima da Abdulaziz da Matawalle da Mamuda sai sun haɗe sun ja daga, Dauda ya shigo shi kaɗai ya hisu al'umma ga wancan lokacin sadda ana so ne ya hisu al'umma. Haka ake yanzu da Tamika Ilu da ɓangaren su Abdulaziz.
Yanzu kana nufin Zamfara ta yamma gaba ɗaya da
Zamfara ta yamma in kana son ka bibiyi shahin magoya bayan da Tamika Ilu hagani da duk lokacin da ya shiga tun daga Mahara, Bakura, Maradun, ka dibi shahi ne haga yadda al'umma ka biyo shi. Bello Matawalle ya zo Maradun, da Tamika Ilu ya zo Maradun, kama aji ga da Tamika Ilu soja ba so ma ya zo Maradun, Bello Matawalle ya shiga Maradun.
Sai an haɓe baƙi
su daga sai an haɓe soja baƙi su ai shi sun kasa unhwan ne shi ya taimake su.
Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Yan uwana al'ummar jihar Zamfara, sunana Harazumi Khalifa, babban PA na jagoran siyasar gidan Sanata Kabiru Garba Marafa, Aliyu Suraju Garba Mai Katako.
A duk wanda ke bi wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV, a fuskar ka gare shi ba baƙon fuska ba ce.
Kakan shigo akai-akai a wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV, inda muka tattauna da kai akan al'amura da dama, musamman wanda shahi jam'iyyar ku ta APC a gidan siyasa kuma a na Sanata Kabiru Garba Marafa, Marafan Gusau, wanda yanzu kusan wata 2 kenan ba mu tattauna da kai ba. Wanda muka ga ya kamata a yau mu gayyato ka domin tattauna da kai akan wasu al'amura da sun ka cizgo a gidan siyasa ku na Sanata Marafa, wanda akwai kishin kishin da mun ji cewa Sanata Marafa zai bar APC, wanda kana ɗaya daga cikin yara ne wanda duk inda jefa ƙafa za ka jefa taka, duk da cewa ba a shiga ɗaki da kai a kitse a kai ƙarshe, amma dai duk abin da an ka kitse za a sanar da ku. Ya kun ji ƙanshin za ku bar APC ko kuma ya?
Tun Sanata Kabiru Garba Marafa ba shi adda haƙƙin ya ayyana zai bar jam'iyyar APC ba. Mu magoya bayanai, mu ne wakilai ne, mu ne adda haƙƙin mu azabce shi na cewa dole sai ka bar jam'iyyar APC, saboda jam'iyyar APC bata unhwani ka da komi ba, bata yi ma komi ba. Mu kan mu da an magoya bayan ka, wakilan ka, bata mana komi ba. Don haka muna kira da babban murya ga jagoranmu, shugabanmu Alhaji Suraju Garba Mai Katako, ya taimake mu, ya taimaki al'ummar jihar Zamfara, su kunna ma Sanata Kabiru Garba Marafa matsi, su matsa mai akan ne bar wannan jam'iyya ta APC, saboda ba ta da unhwani gare mu, ba ta da unhwani gare shi. Ba mu san zaman da muka yi ba cikin jam'iyyar APC. Daman shi al'adar Sanata Kabiru Garba Marafa, duk an ka zo da irin waɗanga abubuwa magoya baya na buƙata. Duk in ka kula to ko ga sulhun da ya yi da Abdulaziz Yari, shi ba shi ya sulhu ba, kashin kai ne. Wakilai ne ya kira an ka haɗu Kaduna. To kun ji abin da an ka zo da shi, kun yadda? In ba ku yadda ba, duk jam'iyyar da kuka so mu koma za mu koma. In kuma za mu tsaya a cikin APC mu ta kallo ana yi, sai mu tsaya muna kallo ana yi. To ga wannan lokaci ma ina tabbatar ma ga yadda mun ka matsa ma jagora kaimi, insha Allahu daga nan zuwa August duk abin da zai faru za ka ji zai faru.
Za ku bar jam'iyyar kenan?
Mu magoya baya mu adda ra'ayin dole dole sai abban jam'iyya. Kuma shi Sanata Kabiru Garba Marafa ba abin da ya sha mai kai, in cewa mun kai ya bar siyasa ya batta. Daman dan mu yaka siyasa, ba abin da Allah bai mai ba. Dan mu yaka siyasa, kuma mu yaka jira yanzu. Kuma mu magoya baya muna da 100 cikin kashi 70, 80 cikin 100 mun gamsu da yaban jam'iyyar. Kuma in Allah
PDP kusan kuma?
PDP to ai ba jam'iyya ba ce ga wanga lokaci.
Kenan za ku kuma sabon haɗakar ga ta gamayya ta ADC?
Ya danganta daga irin zaman da mun kai da jagoran mu Alhaji Suraju Garba Mai Katako. In Allah da duk abin da an matsayin Sanata Kabiru Garba Marafa zuwa August kowa zai ji ta. Saboda al'umma sun kagu su ji ina yake, su ji me ake ciki.
To anya ko kun bar jam'iyya irin tasirin da kun kai tun shekara ta 2019 za ku iya ƙara yi ne?
Ai lullun ka zawe, lullun ka zawe. Ai in ka kula shi Sanata Kabiru Garba Marafa ya ɗoni wallahi duk iccen da ya hausi ya kai ƙarshe ne.
Da me za ku yi ma al'ummar jiha? Shi takarar me zai?
Takarar gwamna zai. Kowace irin jam'iyya ce ko takarar gwamna zai, kuma da yadda Allah.
Me za ku faɗi ma talakawa su bi ku?
To ai talakawa yanzu ba abin da Marafa zai faɗa musu. Kawai in ya zo kawai to ku zaɓe ni in kun ga kuna iyawa. In kun ga ba ku iyawa ku zaɓi wanda kun gani. Ai yanzu jiki magayi. Ai duk wanda ka jam'iyyar da ka mulki yanzu PDP a jihar Zamfara jiki ne ya gaya mai.
Amma kuma
duk wanda ka biya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu jiki ne ya gaya mai, kalla su gaba ɗan su halal.
Mu dibi jihar Zamfara, al'umma na yabo da irin kyakkyawan ayyukan Dauda Lawal.
Dauda Lawal Dare ai gwamna ne mai wakiltar Gusau ta ɗai.
Ban fahimce ka ba.
Gwamna ne Gusau ta ɗaya ka riko.
Gwamna ne na jihar Zamfara.
Gwamna ne na Gusau ta ɗai.
Mice ce a Gusau ta ɗai?
Ka ta yanzu ka ta irin Bungudu ko ka ta Caye ko ka ta Zurmi ko ka ta Shinkahi, ka ce masu Dauda Lawal Dare a gwamnan su. Da ya musu da ya unhwana musu. Nan network an ka yanke cikin satin ga an kashe mutane Allah ɗaya iyakarsu, ba jaje, ba gaisuwa, ba tallafi, ba sannunku.
Ba za mu ɗauki matakin Allah yadda ba abun da ya samu gaba. Illa ya za a yi a hidda wanga kamfani na Horiya, a sa mai kwangila, a yi percentage, shi ɗai an gaba ne. Kuma ko shi Gusau ta ɗai nan ma da wani karuwan ɓauri ya je ya ce musu shi gwamnan su ne.
Akwai wani matashin ɗan siyasa a wanda kusan a gidan siyasar Sanata Kabiru Garba Marafa yana ɗaya daga cikin waɗanda ke jan zaransu, wanda mai ilimi ne, Dr. Mika'ilu Barau. A ya fito takara kuma ɗan gidanku ne ta sanata a yankin Zamfara ta Yamma, wanda wannan yanki ya tara a kasurguman 'yan siyasa wanda sun ka hada da a Sanata Abdulaziz Yari mai ci a yanzu, ga irin su Matawalle. A kana ganin tun da an sha bamban gidan siyasa, akwai da za a yi Dr. Mika'ilu ya hito cikin waɗannan ya ce zai nemi wani abu kuma ga ya nasara a kansu, shi da ko kujerar kansila ba a taɓa zaɓe ne ba?
Ai wannan abu ne mai sauƙi in ka dibi ga tsarin zaɓen da an kai 2023. In ka kalli gwamna mai ci yanzu Dauda Lawal Dare, ko ciyaman na ruwa bai taɓa yi ba, amma ya zo ya haɗe su da Yarima da Matawalle da Abdulaziz ɗin da kiran kai ne jagora gaba ɗaya da Mamuda.
Da Marafan.
Haɗe su gaba ɗaya aje su.
Har da Marafan ko?
Marafa ai jaza mai ciyari sun kai. Ai baƙin jinin Matawalle ne ya shahi su. Duk Zamfara ba wanda ya baƙin jinin Matawalle kaf.
Amma kuma ko kun ka bi shi?
Jarabawa ce, ba wanda Allah bai jarabta. Marafa ya yi da na sanin bin Matawalle wallahi.
Ko da aka yi zaɓen shekara ta 2023, Marafa da Abdulaziz Yari da Matawalle akwai amana mai ƙarfi tsakaninsu. Me ka barka tsakaninsu?
To, babban dai abin da ya kawo baraka tsakaninsu hulɗa ce ta jihar Zamfara ta ceton jiha. Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, ko da sunayen ministoci na hito, kai ka sani sunan Sanata Marafa ya fara fitowa. Amma saboda kawaici ya ce Zamfara minista nawa gare mu? An ka ce Zamfara minista guda gare mu kuma ƙarami. Sai ya ce to ya ban mu Bello Matawalle, saboda shi ne ya yi gwamna kuma ya faɗi gwamna. Shi kwamma shi ya saba zama ba kujera, tun 2019 yake ba kujera sama kai ne ta wakilci al'ummar jihar Zamfara. To lokacin da an ka ban shi Bello Matawalle, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ma Marafa alƙawalin za a bashi Port Authority. To an fara wannan rigimar ta Port Authority, in ma dai kai ma ƙarshen magana tsakanin Bello Matawalle da Abdulaziz Yari sun kashe kuɗi sun yi naira biliyan 5 ta ya za a yi kada Marafa ya sake tunkara shugaban ƙasa.
Menene ribar su?
Ribar su baƙin cikin su yau in Marafa ya je Port Authority, da yanzu ka ji sama ga mutum 100 ma'aikaci a jihar Zamfara wanda a Port Authority da tuna ya bai dan masu aiki.
Amma wannan zargi
Yanzu ma haka da bai sama, ka diba ga list ɗin gada an kai ta na NDLEA, mutum nawa Marafa ya samu aiki? Bai sama kowace kujera. Ba zargi ba ne, akwai shirin dukka da yawa.
Kenan dai neman mukami shi ya sa baraka ta shiga tsakaninsu.
Ba neman mukami ba ne, kes ɗin jihar Zamfara. Duk lokacin da Marafa ya tunkari shugaban ƙasa, ba abun da ya kira al'ummata, al'ummata, jihata, kashin su akai ba kyakkyaftawa. Ana kashe al'umma ba kyakkyaftawa, amma su duk ba shi ba ne gabansu. Ya za a yi a tsotso a tara, a tsotso a tara, kuma abin gada ƙarya ce, magana ce ta banza wadda ba abun da suka iya yi jihar Zamfara. Dan wallahi cikin su gaba ɗaya ba mai fara dawowa Zamfara ya ce mutane yanzu APC ya kai.
A duk da ƙoƙarin da ka ce Sanata Marafa yana yi, yana samun matasa ayyukan yi, amma kuma da dama matasan yanzu kusan kullum barin shi suke ci gaba da yi.
Kamar dawa dawa kenan?
Akwai abokinmu Kasida, akwai irin su Kafiru, akwai irin su Samaru, ga sunan dai wanda ba iya lissafawa.
To, duk wanda kan lissaho nan gaba su tun daga Abdulkadir Mijin Yawa Da Shamsu Kasida, DG na media na Dako. To gaba ɗansu babu wanda ya bar Marafa. Babu wanda ya bar Marafa. Ai an sha mu nemo warke. 2023 har zuwa yanzu an yi amfani da agent wurin lalata siyasar gidan Marafa. To ai darasi ne mun ka ɗauka. Gaba ɗansu da agent agent ne. Babu wanda ya bar siyasar gidan Marafa.
Ban gane ba.
Ai dole duk abun da haka sai karin ƙasa wakili ga wuri.
Kana nufin tura su kun kai a can su sanya muku ido.
Wannan lokaci zai nuna. Lokaci zai nuna. Inda na gaya maka
Kila idan lokacin siyasa ta yi sai su yi angulu da kan zabo.
Babu wanda ya bar Marafa cikin su, gaba ɗansu agent ne. In kuma akwai wanda ya bar Marafa, tun daga shi Shamsu Kasidan da Abdulkadir Mijin Yawa da shi Kafilu da Kace ko da wane ne gudan?
Samaru.
Da Sardaunan Samaru. Duk wanda ya bar Marafa ya hito ya ce ya bar Marafa. Kawai ya hito ga midiya ya rubuta ni wani ni Shamsu Kasida na bar ta gidan Sanata Marafa dalili da amman kaza amman kaza.
Amma kuma al'amuran siyasar gidan duk sun bayyana su.
A'a, an ce ba agent. Ka san me ake kira agent?
Na san ya.
Wakili.
Ku wakilan to mi Ai me wannan hali za su muku can?
Wakilan. A'a, lokaci zai nuna. Allah shi nuna mana.
Amma kuma wannan zargi ne haka yi.
Ba zargi ba ne. Su hito su bayyana cewa su sun bar head.
Dr. Mika'ilu ya san ɗan gidan siyasar Sanata Marafa ne. Kwatsam ga sallah sai muka gan shi tare da ministan tsaro na ƙasa Dr. Bello Matawallen Maradun a hilin jirgi, ya je tarbo shi, wanda abin ya ba da mamaki matuƙa gaya, musamman ganin cewa kusan ba a cikakken ga maciji tsakanin wannan gidan da wannan gidan. Hakan na nuhin ya bar tafiyar Marafa ya bi ta Matawalle ne?
To, wato shi Sanata Dr. Mika'ilu da ka sani dan APC ne. Shi ma His Excellency Bello Matawalle dan APC ne. To amma me ya kawo shi? Shi haka son ka fahimta da sauran al'ummar jihar Zamfara da al'ummar Zamfara ta yamma. Abinda suka so su fahimta, me ya kawo Dr. Mika'ilu a wannan haɗuwa da sun kai ga jirgi ko? To Dr. Mika'ilu yana da aminai a cikin tahiyar Bello Matawalle. Kawai irin su ini ne na PPS shi Dr. Mika'ilu. To kallon irin yadda Dr. Mika'ilu ka buga capacity ga wannan zone ɗin Zamfara ta yamma ga iskan game kaɗawa. Dr. Mika'ilu ya ɗaga hannu daga Abdulaziz Yari, Bello Matawalle, Yariman Bakura duk su haɗe, Dr. Mika'ilu ya ja daga zai yi su tara al'umma. To ya
Shi Dr. Mika'ilu gaba ɗaya?
Ƙwarai da gaske ko. Yadda kaga an yi da Dauda da Yarima da Abdulaziz da Matawalle da Mamuda, sai sun haɗe sun ja daga, Dauda ya shigo shi kaɗai ya hisu al'umma. Ga wancan lokacin sadda ana so ne ya hisu al'umma. Haka ake yanzu da Dr. Mika'ilu da ɓangaren su Abdulaziz.
Yanzu kana nufin Zamfara ta yamma gaba ɗaya da
Zamfara ta yamma, in kana son ka bibiyi shahin magoya bayan Dr. Mika'ilu haƙani. Da duk lokacin da ya shiga tun daga Mahara, Bakura, Maradun, ka dibi shahi ne haga yadda al'umma ka biyo shi. Bello Matawalle ya zo Maradun, Dr. Mika'ilu ya zo Maradun, kama aji ga Dr. Mika'ilu soja ba so ma ya zo Maradun, Bello Matawalle ya shiga Maradun.
Sai an haɓe baƙi
Sai a ja daga, sai an haɓe soja ba so, ai shi sun kasa unhwani ne. Shi ya taimake su. Bello Matawalle har yayi gwamna ya ƙari bai yi titin Maradun ba. Yanzu da yana ministan tsaro, ka gaya man bai taɓa kawo soja ƙwara uku cikin garin Maradun ba.
A makoma ga maganar Dr. Mika'ilu. Me kashi a hilin jirgi wurin
Dr. Mika'ilu amintaka ce ta PPS. PPS amini ne. Shi ya gayyato shi ganin irin capacity ɗin da Dr. Mika'ilu ka buga a wannan zuwan ɗin. Shi ya gayyato shi, mai girma datta, don Allah zo ka taimaka min a matsayina na amininka. Taimakannin mu je a taro His Excellency mai gida ne shi PPS, a taro shi mai gidan PPS, ba mai gidan Dr. Mika'ilu ba, a mai gidan PPS, mu te a taro shi filin jirgi, don Allah ka taimaka mu te a taro shi. Dan in yi alfahari da cewa yau ga datta nasa ya rako na, a san amintaka ba ta siyasa ba ce tsakanin da PPS. Ka ji kawai dalilin da shi kuma datta ɗan karamci ne. Yau kai kanka mai bere da ka kira datta ka ce don Allah ka taimaka ma ina da program.
Ko APGA haka sai ya biyo ka, sai ya taho.
To amma kuma a mutanen ku na Marafa kusan kullum cikin shagube aka yi da habaici na cewa Dr. Mika'ilu ya bar tafiyar ku ta Marafa.
To ka taɓa gani? Ka taɓa jin voice ɗin murya tai? Ka taɓa jin rubutu ne na cewa ya bar Sanata Kabiru Garba Marafa?
Ya kuke da shi yanzu?
Datta yana cikin sahabban gidan Sanata Kabiru Garba Marafa a halin yanzu da gobe in Allah ya yarda. Kuma duk waɗannan maganganun da ka ji ana yaɗawa na cewa ya bar Marafa, ai bai taɓa hito ya faɗi ba. Ai ba ka yanke ma mutum hukuncin abin da bai faɗi ba. Amma shi Datta ya hito ya ce yau ni Datta Mika'ilu Barau na bar tahiyar Sanata Kabiru Garba Marafa na koma tahiyar Bello Matawalle Maradun.
Akwai wasu shirye-shiryen ku da ka zuwa ko kuma sun tun bayan da sun kai wannan haɗu sun taɓa ƙara haɗuwa da Sanata Marafa?
To ai jiya tare sun kai juma'a.
To wani kira za ka yi ga su magoya bayan Marafa da suna al'ummar jihar Zamfara cewa har yanzu Dr. Mika'ilu yana nan cikin tahiyar ku?
Abu ne ga hili, Dr. Mika'ilu kowa ya sani duk wani motsi na Sanata Kabiru Garba Marafa ga wanga iskar mai kaɗa tare yake da su. Yana bibiyar Sanata Kabiru Garba Marafa nesa ba kusa ba. Kuma Dr. Mika'ilu yana ba al'ummar gidan Sanata Kabiru Garba Marafa shawara don Allah a bar yayata abin da ba a da tabbaci a kai ne. Saboda a jira lokaci ya bayyana. Da zarar lokacin da Sanata Kabiru Garba Marafa mu muka kai ƙarshe mun ka ɗauki decision ɗin cewa ga inda za ka. To daga lokacin duk wani gwarzo namiji mai iyawa lokacin za a tabbatar da wane ne yaron Marafa ya wane ne ba yaro ne ba.
Muna godiya.
A yanzu ba ka gane yaron Marafa, ba ka gane wanda ba yaro ne ba. Sai lokaci yayi da Marafa zai ja daga, lokacin za ka fahimci wane ne yaro ne.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.